Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi zargin za a yi maguɗi a zaɓen jihar Adamawa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, wanda kuma ya takara a jam'iyyar PDP a wannan shekara ta 2023, ya roƙi hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC a jihar Adamawa ta ayyana ɗan takarar jam'iyyarsa, wato Ahmadu Umaru Fintiri, a matsayin wanda ya nasara a zaɓen gwamnan jihar da aka yi a ranar Asabar. Atiku Abubakar ya shaida jaridar BBC cewa da alƙalaman da aka wallafa a shafin INEC ɗin PDP ce kan gaba ba APC ba, wanda Aisha Dahiru Binani ke takara a jam'iyyar. A cewar sa dai an gudanar da zaɓe lafiya ba tare da samun wata matsala ba, inda ya zargin cewa ana ƙoƙarin yin maguɗi ne saboda jan ƙafar da ake wajen sanar da sakamakon zaɓen. Wanda sakamakon zaɓen ƙaramar hukuma ɗaya ne har yanzu ba a kawo sa ba. Tun dai hukumar INEC ta sanar da sakamakon ƙananan hukumomi 20 a jihar. Atiku Abubakar ya ce rashin sanar da sakamakon ƙaramar hukumar Fufore a kan lokaci na iya haifar da rashin zaman lafiya a jihar Adamawa. A halin da ake ciki dai, manyan jam'iyyun da ke fafatawa a zaɓen na ikirarin cewa sun samu nasara, inda a cikin zaɓen kuma Aishatu Binani ce ke kan gaba. A yanzu dai abin jira a gani shine sakamakon zaɓe na gwamna na ƙarshe, wanda hankali ya karkata kansa. A ƙaramar hukumar Fufore, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 26,329, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 21,721, inda jam'iyyar SDP ta samu ƙuri'a 226.